Farida, wai me yake shirin faruwa ne? Me yake shirin faruwa da ni ne? Kin ga wani dogon text da ta turo min ne? Yanzu akan wannan ne Ilham ta fasa aure na? Shirman banza, shirman wofi.
Kai ne ka ɗauki wannan abin a matsayin shirme, amma ni a matsayin zunubi na ɗauke shi a cikin soyayya. Zan ma iya haɗa shi da shirka a cikin soyayya.
Zan miki kuka, zan miki kuka, kukan zuciya ba da idanu ba. Zan miki kuka, zan.
Ina da mata, ina son abata.
Aure na yana nan a lokacin da aka saka. Kawai shine ba zan aura ba.
Ilham, a ina za ki samu wannan namijin kuma ki aure shi a cikin sati ɗaya?
Family fa. Na ce daga wani family ka fito?
Umma, ni maraya ne.
Aiki fa?
Aiki Umma, ina koyarwa ne, kuma baya ga haka ina yin 'yar buga-buga.
Tun da har ka yarda da nagartar Salim, me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure.
Share hawaye.
Kaga ranar Monday za ka fara zuwa aiki. Ina son a cikin albashinka mu ringa cire 50% muna sakawa a cikin wani account ɗin daban.
A cire 50%?
Akwai wani fili na da nake so na mallaka maka. So nake ka yi ginin ka na kanka. Ko da ba mu koma ciki ba sai ka saka haya.
Ka gani batun da ka fara wayan nan ban ji ka ce ke ko ka ba.
Kamar ya ban ce ki ko ka ba.
Ina nufin ban san da mace kake waya ko kuma namiji ba.
Ba ni wayarka.
Kamar yayan baki wayata.
Amma Farida, kun cutar da ni, me yasa tun da ba ku gaya min da wannan abin ba sai yanzu? Menene alaƙa ki da Salim? Idan har ba kya so in cutar da ke, ki gaya min menene tsakaninki da Salim?
Ina da Mata Sabon Zama zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Rariya TV da ke manhajar YouTube. Haka kuma zai zo muku a tashar Algaita TV a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na dare. Ina da Mata Sabon Zama.